Ai ba tashin kiyama da mamaki ba ko yadda an ka halice ka sha da mamaki. To in har za ka yi mamakin za a tashe ka, to ka baka mamaki an ka halice ka. An halicce ka min ma'in dafiqin, daga ruwa mai tunkuɗa juna. Malaman mu na zauri na fiqh suna cewa ya tadaffuqu, ya tadaffaq, yani yana tunkuɗa juna wajen fita. Maniyi kenan, da shi an ka halicce ka. To ba shi ba ne abin mamaki ma irin ya kharuju min bayna sulbi wa tara'ib, a ce mani yana fita tsakanin as-sulbu, nan gadon baya, gadon baya, da kuma wannan ƙasusuwan da kusan karan karma, dan ba waɗanga ba ne, wannan su ne karan karma na ƙasan su, abin da bai kawo abin nan nono mace ba, nan kuma yana fita. Yanzu ina ƙyale ku ko kadai muna son mu kama a nan tadabbur ne. Mani, abin da Qur'ani kawai ya ce ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib, yana fita tsakanin gadon baya da kuma ƙirji. Nan Qur'ani bai ce da wanga da wancan don namiji ba ne, ko kuma bai ce wancan na namiji ba ne, wanga na mace. Amma Allah kai baka iya ganewa, kana ganewa ko kana iya gane cewa wancan na namiji ne, wanga ko nawa na mace. Wannan shine tadabbur. Ai ka iya gane abubuwa da kanka shine a tadabbur. Kuma lalle malamai masu abin da sun yi bayani, masu ilimin sciences, masu ilimin biology sun tabbatar da haka, cewa yana fitowa daga wannan cell din, wannan cell, wannan ƙwayar halittar ta mutum, asalin ta tana fitowa daga ƙwaƙwalwa ne, ƙwaƙwalwar mace da namiji. Amma idan ya fito, shi namiji akwai sojoji da zai biyo nan, su biyo ta nan baya, joji ne guda biyu, su bi ta wuyan shi, ya gangara ta can wajen asulbun da ake magana, sai ya taho, ya taho, ya gangaro ya shiga cikin madinan shi, nan zai tasha. Nan mace ita kuma nan zai fitowa, amma ya biyo ya shigo, ya biyo ta nan ga, ya biyo cikin nonanta, domin nan ne jiyoji suke haɗuwa, inda jinin al'ada ta yake haɗuwa. Sannan in lokacin ada shahariya ya yi, wannan al'ada ta wata-wata, sai wannan jinin ya gangaro ya taho cikin mahaifarta. Bayani ne mai tsawo wanda ka karanta tafsirai, musamman nasu a Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur da sauransu da sauransu, wanda suka yi dogon ga bayani. Tadabbur ba kawai mu ce mu sauke ba. Ha, Qur'ani ya fi ƙarfin haka nan. Qur'ani ya fi ƙarfin a ce a zo a karanta a sabaki Qur'ani saboda a ba Allah ya ba wani mulki. Ya fi ƙarfin haka nan. Qur'ani ana shirya da shi ne, ana tadabburin sa ne, ka san girman Allah ta hanyar Qur'ani. Allah samu gani.